Sai in ba mu ɗan misali kaɗan na mata yadda ake samu, tun da aikace an gani. Duk inda ka ga fitaccen mutum ya ba wa duniya mamaki, to ka tabbatar akwai hannun mace a ciki. Akwai hannun mace a ciki. Masana suna cewa farkon wanda za mu fara la'akari da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa na Amina ta ba shi gudunmawa alaihi salatu, shekara 4 ta rasu. Sannan na Halimatu Sa'adiyya radiyallahu anha ta ba shi gudunmawa alaihi salatu wassalam. Daman an shayar da shi ne a Banu Sa'ad bin Bakar dan a samu basira da abubuwa irin na mutanen ƙauye. Annabi ya samu wannan. Sannan bayan wannan, Annabi da ya koma hannun kakansa, ba jimawa kakan irinsu, ya koma hannun Abu Talib, shaƙiƙin mahaifinsa. To wacce ta ba wa Annabi alaihi salam gudunmawa a wannan lokacin shine Fadimatu bintu Asadin, mahaifiyarsa na Ali radiyallahu anhu. Ta ba Annabi alaihi salam mutukar gudunmawa saboda mutuniyar arziki ce. Shi ma sai na Ali radiyallahu tasirinsa a duniya haihuwarsa da ta yi da kuma tarbiyyar da ta masa radiyallahu anhu aka samu wannan. Shi yasa lokacin da ta rasu, Annabi alaihi ya ba da rigarsa aka yi mata likafani, an haka kabarin, ya shiga cikin kabarin ya kwanta, sannan ya fito ya ce Allah na roƙe ka kai mata maganin sharrin wannan gurin. Sannan ya zo aka saka ta alayhi salatu wassalam. Mace ce wacce ta bashi gudunmawa alayhi salatu wassalam. Sannan ta bawa sai na Ali radiyallahu anhu gudunmawa tun daga tashin farko. Daga nan da ya bar hannunta kuma sai sake fadawa hannun wace wace ta kirki, ita ce na Khadijatu radiyallahu anha, uwar gidan Annabi alaihi, ita kuma ta kammala tarbiyyarsa radiyallahu anhu. Duk abin da ya zama to wayannan mata guda biyu ridwanullahi alaihima suna da hannu a ciki. Ita ma Khadija radiyallahu anha sai da Annabi sai shiga cikin kabarinta ya kwanta, sannan ya ce abun ne ta alaihi salatu wassalam. Sannan Az-Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin goman da aka yi albishi da aljanna, shi ma zubinsa a rayuwa da gudunmawar da ya ba wa addinin musulunci, shi ma mahaifiyarsa ce Safiyatu binta Abdulmuttalibi radiyallahu anha, wato ammar Annabi alaihi salatu wassalamu, yar uwan mahaifinsa, yar Abdulmuttalibi. Ita ta yi masa zubin da ya zama jarumi mai ƙarfin hali, mai tsayawa akan manufa. Ya musulunta kusan tun yana da shekara 18, kuma ya nuna wato rawar gani. Sannan daga cikin irin abubuwan da mata suka ba wa gudunmawa akwai Umar ibn Abdulaziz radiyallahu anhu, wanda masu tarihi suna ce da shi Khamisul Khulafa'ir Rashidin. Shine shugaba adali mai tsananin adalci kuma mai tsoron Allah mai kuma tsantseni, wanda ya shekara 2 da bai fi wata 6 ba akan mulki, amma nasarar da ya samu ta fi ta mutumin da ya shekara 30 yana mulki, saboda irin tsoron Allah da iji, da irin tsantseninsa da iji, da irin jajircewarsa da i akan mulki, ya zama na har yanzu a duniya in ana son a buga misali da wani mai adalci, in ka fitar da wa'ancan sahabbai ruwanullahi alaihim, to ba taɓa samun irinsa ba. Shi ma wato Ummu Asim bintu Asim ita ce ta raine shi. Ita kuma sanadin samunta, sai na Umar radiyallahu anhu yana asas, wato yana irin patrol da daddare, yana jin me yake gudana. Sai ya ji a wani gida mai gidan, ita dattijuwar tana gaya wa yarta budurwa cewa ɗebo ruwa mu kandama a cikin nonon nan saboda gobe mu kai shi kasuwa ma fi cin riba. Sai ta ce mata ai khalifa ya hana ai haka. Sai ta ce ai khalifa baya ganin mu. Sai ta ce idan khalifa baya ganin mu, ubangijin khalifa baya ganin mu. Sai uwar ta fasa. Sai na Umar sai wa gidan alama da safe, sai ce ɗansa je kaka nemi auren yarinya wannan gidan. To ita ce kakar Umar dan Abdulaziz radiyallahu anhu. To mace ce ta gina shi ya zama mutumin da ya ba da wannan irin gudunmawa. Sannan misali na ƙarshe da zan bayar shine Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imamu na Malik ne. Imam Malik tun yana shekara 14 ya zama shugaban Madina, ya ba da karatu wanda Duniya ta yi ca a kansa, aka yi ta hada-hada, ana ta zuwa ta ko'ina. To malamin Rabi'atul Ra'ayi, lokacin da mahaifinsa ya fita gurin yaƙi wajen ƙasar Khurasana yana ciki, sai da shekara 27 bai dawo ba. Amma ya bar wa mai ɗakinsa kuɗi, wato dinare 30,000. Dinare 30,000 a yanzu ka ɗauki dinare 1,000, ina tsammanin idan masu lissafin haka zakka za su duba ko su fitar da maganar diya ta rai, za ka tara dinare 30,000 a yanzu zai fi naira miliyan 50. Dan na sa akwai lokacin da ya kai naira miliyan 70. To miliyan 70 70 so 30 haka ya bar mata. Shikenan ran nan da safe kawai sai ya dawo. Yana zuwa gidansa ya tara arfa, sai bunga buga kyaure. Yana buga kyaure sai wani ƙarfan saurayi sarkace ce mai kwarjini, amin, sai ya fito ya ce, waye wannan ya zo ke buga mana gida zai ci mutuncin iyayena? Sai ce, kai waye kai da girman ka ka shigo min gida? A'a, shi yana can me yasa ka shigo min gida, shi yana can me yasa zaka shiga. Sai rigima, shi ya riƙe shi, shi ya riƙe shi. Sai makota suka ja ka fito, sai Imam Malik ya fito. To yana gani Imam Malik, shi Rabi'atu sai ya saduda. Sai Malik ya ce, mai haka kai dattijo, je kama na ka samu wani gurin karɓar musu da gidansa. Sai ai gidana ne, ni ne wane. Mahaifiyar tana ji, matar sai ta fito da sauri, tana zuwa ta ce magana ta kare, wannan mai gidana ne, shine mai gidan, kai kuma cikin da ka bani da shi shine wannan. Sai shigo gida ya kintsa, ya shiga ɗakinsa, suka zauna aka gaisa da ɗansa da komai. Sai da aka nutsu sai ta ce, ya ce mata, ina kuɗin nan da na binne na ajiye? Sai ta ce, zan nuna maka inda aka sa kuɗin, ka bari sai asuba ta yi ka je masallacin Annabi alaihi salamu kai kallo. Shikenan Rabi'a, shi mahaifin Rabi'a, da asuba ya je masallaci. Da aka yi dadda sallah sai ga halaka ta karatu an kewaye. Ya ce tun da yake bai taɓa ganin malami mai kwarjini da karɓuwa da bayani irin wannan ba. Ya ta mamakin wannan waye mai wannan ƙabuli haka. Yana leƙawa sai ga wannan ɗan nasan shine Rabi'atul Ra'ayi. Da ya gama ya dawo gida, sai ta ce, kaga inda na zuba wannan kuɗin? Sai ce, na gani. Da in bar maka kuɗin da in zuba su a wannan, wanne ka fi so? Ce awa ma zai kwatanta. Ya ce, kin kyauta. To ita kuɗin ba ta yi yayi da su ba, ba ta saye-saye ba, ba ta sai ci banza ci wofi da kuɗin ba. A'a, ɗan ta gina har ya zama mutum wanda yi wa duniya amfani zuwa yau. To wannan shine irin yanda ita mace wato take ba da gudunmawa idan aka tanade ta a mazauninta na mace. Shi yasa Hafiz Ibrahim yake cewa, wal ummu madrasatun iza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal ardani. Al ummu ustazul asatizatul ula shagalar ma'asiruhu madal afaqi. Ita mace ita ce malamar malamai wanda wato alherin su ya cika duniya ga baki ɗaya. To wannan shine mataki na farko na samar da al'umma ta gari, zaɓar uwa da zaɓar uba da kuma macen da za ta ba da gudunmawa.